Sunana Hajiya Mansura Isa, wacce aka fi sani da Maman Iman.
a ganin domin Samu
To, ga ki a wannan guri na karrama jaruman Kannywood.
Ubangiji Allah ya mai da koko masaki.
Ba amin ba.
Me zan me?
Me za ki iya faɗi game da wannan karramawa?
To, gaskiya wannan abu ne da aka fara yi ba taɓa yi ba.
Ƙasa.
An yi ne domin a haɗa kanmu gaba ɗaya, domin gaskiya we are one family. Ka dinga dubawa, duk sanda yarinya ta shigo Kannywood, ta shigo film industry, to duk sanda wani abu ya same ta, ko biki ne, ko na daɗi ne, ko na kuka ne, ko na mene, za ku ga cewa kafin ku ga kowa a kanta, 'yan fim 'yan uwanta su za ku fara gani a kanta. To wannan shine ya tabbatar mana da cewa Kannywood one family din muke da gaske. Kuma yanzu aka fara, za ku yanzu kana ba shi da yawa, with time aka ci gaba da yi, insha Allah wata rana sai audience sun fi haka yawa, insha Allah.
Da Allah a yi haƙuri, a bar zinariya ita kaɗai a nan gurin, a bar zinariya ita kaɗai a nan.
Eh, haka dama ai family din kenan. Ai duk inda kaga ba a faɗa, ba a zagi, to ba soyayya a wajen.
All right, distinguished ladies and gentlemen,
Ai duk inda kaga ana faɗa, ana kuka, ana ni wallahi ba daga yau ba ni ba wani To ai soyayya ce.
an yi unveiling na mission ɗinmu a wannan guri a yau ba wata ta yi illa chairman of the occasion, the person of Hajiya,
Soyayya ce take sawa ka ji kana jin haushin mutum. Soyayya ce take sawa ka ji ba ka son mu'amala da mutum. Soyayya ce take sawa ka yi sa'isa da mutum.
mai girma Zinariyar
Amma fa akwai baraka da dama da ake gani kamar har yanzu tana taka rawa a wajen samun wasu ɓangarori a cikin
Kadimatul Qur'an, the Honorable Secretary to Kaduna State Internal
Wani iri kenan?
Misali, kamar wani ɓangare suna jituwa da wani ɓangare, wani ɓangare ba
Revenue,
Babu wannan zancen.
Addanmu baya goya marayu, distinguished ladies and gentlemen, ina so dan Allah a sake tafa mata.
Babu wannan, ni ba da akwai kishi a tsakani. In kana maganar kishi kuma, kishi is normal. Yawwa, akwai kishi a tsakani, amma wani ɓangare ba sa jita da wani ɓangare. Duk wanda ya fi wani kuɗi shi aka fi so kawai, ni abu da na sani kenan.
Kafin ki koma ki zauna.
An fi sanin ki a harkar Kwatsam kuma sai aka ji ki kina yin Ba a ce kamar wani
Muna so za mu ƙara yin godiya. Amma da akwai wani abu da yake lulluɓe
Wallahi, duk wanda ya gani, bari in gyara da kyau.
wanda nake so a bani tukuici sai in tona.
Duk wanda ya gani ya san cewa bata kare mun ba. Ni yan fim ce.
An bayar, wallahi na san ya badu.
Kuma yan fim ɗin ma masu mai producing.
To, Kaji
Kaga kun aka ce wa producer wacce take ɗaukan kuɗin So in ta kare min, ba zan ɗauki kuɗi na in yi fim ba.
Na ari baki na ci albasa. Za ta tsaya takarar
Na ɗaya na biyu kuma waƙa da kuma ina yi, sabon wakan fim ɗina ne mai suna Faliha and Falisha. In kuka tuna kwanakin baya, shekaru da suka wuce, na yi fim Fanan, inda wakan ya yi tasiri duk duniya.
Zaria ta tsakiya, insha Allahu. Zone 1 kenan a Kaduna State. Allah ya Domin kuwa mun sani in Allah ya baki wannan kujera, wallahi tallahi mu ma za mu ji daɗi.
Kowa ya san da wakan nan, aka ji da wakan wannan Fanan, farin cikin zuciya. To shi ma haka na fara da wasa da wasa.
Put your hands together for her.
Tun ana kallon ana ganin kamar ban san me nake yi ba.
Jama'a tafa mata. Ina?
Sai da wakan nan ya zo number one a arewacin Najeriya gabaki ɗaya.
Hadiza mai Kano, da Allah, minti ɗaya, minti ɗaya waƙe
A Najeriya ma sai da wakan nan ta zo number one. Sannan kuma yanzu na sake yin wani sabon fim mai suna Faliha and Falisha.
Minti ɗaya.
Mutane za su ce ke da Mansura sababbin sunaye kike fitarwa. To wannan fim ɗin Faliha Falisha, insha Allah nan da watanni kaɗan za mu sake shi.